Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Kwastoma. Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Sanya raina yana kuna domin kin haɗa kai da magautana, in na biyo hanya su yi zumuɗina. Ƙauna ta bi jini da jikina, Da kin ga haka kike sana rana.
Katanga. Katanga.
Hakan zai ja.
Baka kyauta mun ba Nasir. Kana neman jefa ni a bala'in da ban san hawa ba ban san sauka ba.
Dan Allah kai haƙuri, kai haƙuri, Amir. Wallahi ba da wani manufa ne hakan ba. Nawas ɗin ne da kanshi ya tura mu gidansu.
Kaga, kai sauri mu san yadda za mu yi daga wannan kafin wankin hula ya kai mu dare.
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zan dawo babu wani to shikenan.
Mu je ko?
Wai me ke faruwa ne wai?
Wallahi wa'annan mutanen ne suke ɗaga momi hankali har jikinta yana nema ya tashi. Da ke jikin ma da sauƙi har ta sha magani ma ta ɗan samu relief. So mu je can ɗin kawai.
Yanzu can gidan amaryan za mu ce?
Eh, gidan amaryan za mu koma.
Okay.
Waye?
Ni ce.
Ke cewa?
A'a, Nasirin bai faɗa maka akwai wacce za ta zo ta ɗau abinci ba ne? Ka buɗe man!
Shi Nasir ɗin ne ya ce miki zaki zo ki ɗauki abana?
Kai kauce da Allah! Me kuke koyewa ne a cikin ba fita? Na gaya ma wayata zan ɗauka, wayata zan ɗauka, ka kika ban hanya na wuce. Abin da kuke koyewa kenan. Namiji kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ci gaba da neman wayarki.
Wallahi ban ga komai ba. Ba abin da na gani.
Ba dai wai kike nema ba.
Wallahi ƙarya ma nake.
Ci gaba da neman waya.
Allah ka taimaka min in tafi. Wallahi ban ga komai ba. Ka taimaka dan Allah. Ka taimaka wa rayuwata.
Kin ga abin da kike so gani, kike son gani ai ko?
Dan darajar iyayenka, da kana son ka gama da iyayenka lafiya, ka taimaka min fita. Dan Allah. Wayyo.
Kin ga wayar?
Da tana cikin jaka.
Kar ki damu. Mun zama mu uku.
Ni kam ka taimaka min, ni ko kwana ba zan yi a gidan nan ba. Zan tafi kuma ba wanda zai sani. Taimaka min dan Allah, dan ƙauna da kake wa iyayenka. Dan Allah ka taimaka min. Ka gani yarinya ce. Dan Allah. Wayyo. Ƙarshe ma wallahi ban gani ba. Wallahi ban gani ba.
Ta ce min sun haɗu da shi ne a lokacin da ta kai ziyara gidan marayu. Daga nan ba su sake haɗuwa da shi ba sai a bikin ƙawarta. Tun daga wannan lokacin ya nuna zai taimaka mata ta kowane irin taimako da take buƙata. Daga nan ya fara hidima a kanta. Mun ƙiyasta kuɗi da ya kashe a dalilinta ya kai kimanin miliyan 7, banda sauran hidindimu da yake mata na rayuwa. Tun daga nan suka shaƙu da shi.
Yaushe hakan ta faru?
Zai kai kimanin wata 9.
Ina jinki.
Ni da ita mun sha kallon abun a matsayin soyayya. Ta sha faɗa masa shi ma, har na dinga jin tsoron kada wani abu ya faru a tsakaninsu da Dr. Nawas. Sai ya tabbatar mata da cewa shi baya jin hakan a ransa. Yana yi mata ne wannan domin ya ƙarfafa mata akan abin da ta sa a cikin ranta. Saura bayan wata 1 za a yi bikin, sai bijiro mata da cewa yana so ya gabatar da kansa a matsayin wanda zai aure ta.
Ikon Allah. Shi kuma waye shi?
Tahir Mustapha Abba. Ta yi ta lallaɓa shi domin ta ba shi haƙuri. Har Allah Ubangiji ya sa ya haƙura. Sai shekaran jiya yake ce mata ba shi da lafiya yana jinya, amma har an fitar da shi ƙasar waje domin ita ma bata sani ba. Sai daga baya ake faɗa mana cewa ba lallai a same shi ba domin zuciyarsa ta riga ta kumbura. Wannan ne ya sa mu a cikin tashin hankali matuƙa. Bayan an ɗaura aure sai ake ce mana ai Allah ya masa rasuwa.
Ina jin ki Ummi. Ina fatan komai ya tafi daidai. Amma dai kin san maƙudan kuɗin da muka kashe akan aikin nan ko? Ai dole raina ya ɓaci tunda duk na karanta miki yadda zaki da abubuwan nan. Bai kamata ki bari wata matsala ta biyo baya ba. Shi yasa fa na ce ki kira min Farida domin in sa ta min wannan aikin. Kika ce min ke zaki iya.
Anti Zuwaira, me kike shiryawa ne?
Ai na gama shiri, yanzu aiwatarwa ne.
Ikon Allah. To, me kenan?
Auren Nawaz da Safiya.
Wani aure kuma?
Wanda dai kika sani. Ina nufin in ce miki nan da wata 4 masu zuwa za a ɗaura auren Nawaz da kuma Safiya. Ita kuma wannan da ta yi karambanin shiga gidansa daga nan zuwa safe. Za ki ji sakamakon abin da zai biyo baya.
Amma Anti Zuwaira?
Kin ga, ƙyale ni da shirina. Biki san abin da na shirya ba har na kayi wannan gacin. Don haka ba na son dogon bincike. Kar ki ce za ki bincike ni wani abu a cikin wannan al'amarin, kin ji na gaya miki. Don haka ki rufe min baki. Kawai abin da nake so da ke, ki shirya wa Safiya ɗakin da za ta yi zaman idda na wata 3. Sannan kuma sati 1 na kafin soyayya da aure.
To da Allah, wannan mutumin ga yadda ya san me da muka tsara shi, yana nema sai ya jawo ma ayyukan mu kwaɓa.
Ni tsoro ma nake yi Aziza, kar babanku ya turo wani ya duba ku a asibiti.
Ni wannan ba zai dame ni ba don na san duk wanda zai zo wajen asibiti sai ya kira ni a waya. Zan jirga shi ne kawai yadda ya kamata. Kawai na fi matsuwa ne ya ƙaraso sai na wanki gara kafin Baffa ya kira ni.
Aziza, waye kuma Baffa?
Wani ɗan canji ne mazaunin Abuja. Mun haɗu da shi ne dalilin wani kawali.
Da Allah tan dalla rufe min baki. Baggo ina yin abba kun zo kun shiga kun bata mun.
Ke dalla daga tambaya zaki wa mutane rashin kunya?
Za ku zo ku bata mun. To me yasa za ku zo ku shiga ku bata mun?
Ke ki mun shiru ko in tsitsinka miki mari.
Babu ke wallahi bari ki jin gaya miki, ba zan raga miki ba in gaya miki kar ki ƙara zagi na.
Ni sa'ar ki Ke wallahi sai in ɗauke ki da mari.
Ke wallahi bari ki jin gaya miki.
Rabu da ita, batta.
Baki isa.
Amma fa ya san fa ina da aure.
Na shiga uku Aziza. Ya san kina da aure kuma yake tare da ke?
To ai na ga ba sabon labari ba ne. Da yawan mutane ai sun san mage da wuri. Ballantana ma irin su Baffa da suke neman mafita a rayuwarsu.
Ban gane mafitar da kike nufi ba.
Suna da malamai ko kuma da in ce miki matsafa da suke ba su ayyuka don biyan bukatun kansu. Shi nashi tsarin ba zai taɓa neman budurwa ko bazawara ba sai dai matan aure saboda biyan bukatun kansa.
Ji wani likutun masifa kuma.
A'a, jagwal dai ƙawata. Ai kin san da yake ana sayawa da yake duk muna ciki. Ga ɗan halakin nan ma kin ga yana kira na. Dan duniya ya kake? Ai wallahi ba shi da mutunci, ni wallahi to ni na riga ma ni na yi fushi da shi. Wai sai yanzu ma kudu zaka ƙara so don wulaƙanci? Kai jama'a. Biba, kina ganin mutumin na yadda ya shanya mu ya dace mu saurare shi kuwa?
Biba, rabu da ita kake ce komai. Ai kin san dai ruwa baya tsami banza.
Ni dai ido ne nawa. In ji Hausawa suka ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa, Aziza.
Ni na sani fiye da haka ma za ki iya faɗa. Duk dan ki kare ta ai.
Au, haka ma zaka ce?
Aziza, ni na san ba kya son gaskiya ne. Shi yasa kike ƙoƙarin juya abin zuwa rigima.
Ikon Allah, yau ina ganin ta kaina. To ko ma menene dai na zubar da makaman nawa. Za mu sauke Habiba gida, ni kuma za mu wuce inda ka tanadar mana.
Okay. Shikenan.
Allah fito, ina son ganin ka.
Zizi. Shi kuma wannan ɗin waye shi?
Biba, to ko da wajen ke zo ne duk na ga tun ɗazu yana ta tsane mana kallo.
To ai sai dai ke, tunda ni ba ni da kwarjinin da maza za su dinga bina kamar zuma, Aziza.
Fitowa za ka yi, ina son ganin ka, magana za mu.
Ina zuwa. Minti ɗaya. Bari mu fito.
Amma wallahi idan ya kuskure ya ce waje na ya zo sai na yaga masa mutuncin da ba taɓa yaga masa ba, ni zai ɓata min gyam inda nake so na haɗa.
Da Allah wasu tambayoyi zan maka idan ba za ka damu ba.
Okay, to ina jin ka.
Me tsakanin ka wannan na cikin mota?
Malam, ya za ka yi min irin wannan tambayar?
Hello, abokina? Ka shigo layin? Ka shigo, idan ka shigo cikin layin sai ka taɓa na waya. Yawwa to. Me tsakaninka da wannan ta gaban mota?
Matata ce mana.
Matarka ce? To da Allah ina son magana da ita minti ɗaya.
Are you serious? In ce ma matata ce ka ce kana so kai magana da ita?
Ƙwarai mako ina son magana da ita, da ko ka bani izini ko baka bani ba, ina son magana da ita.
Ina ganin ba a cikin hayyacinka kake ba gaskiya.
Ka ga malam, gani nan mijina dan ya ce kana son gani na dan har ka sanya masa shakku da zargi a kaina. Waye kai, ina ka sani, ina ka taɓa gani na?
Kar ki damu Aziza Adam. Bayan mun gama tattaunawa da ke, da kaina zan garzaya in bashi haƙuri tare da warware masa komai.
Dala dakata malam, wace irin tattaunawa da za ka yi da ni?
Daga jiya zuwa yau na san kin san waye ni, kin san rawar da na taka a wajen bikin nan. Ba sai na miki doguwar gabatarwa ba.
Dakata da Allah malam, ba wannan turanci ta ne ka ni gare ka ba. Kawai gaya min menene manufarka a kaina.
Zan tona miki asiri.
Tona min asiri kuma.
Amma ba shakka wannan ɗan ana can wanda ke son aurenta ne ko?
A'a, ba wannan maganar. Tabbas bata san shi ba kuma bata san inda yake ba.
To amma gaskiya idan har ma bata san shi ba, yanzu alamu ya nuna cewar dole sai ta yi mu'amala da shi ta kowace fuska.
Haba Muktar, Me yasa zaka ce haka?
Kalli fa, ki duba yanayin yadda suka jima da yanayin yadda suke magana. Ba kya ji ba kya gani ke?
Kaga, da Allah dakata ina zuwa.
Kin san dai ba mu da lokaci ko? Kin zo nan gurin kin zauna kina ɓata mana lokaci, ba mu da isasshen lokaci. Wannan kuma waye?
Ki ji ni, ki bar ni fa da shi Habiba, wa a dole wasu ya tona min asiri.
Ka tona mata asiri? Waye kai? Allah ya rufa mata asiri ka ce zaka tona mata, ai wallahi sai dai Allah ya tona maka naka.
A waye kazan binni. Ko za ki dan waiga can ki ga me a can? Tsaya, ko kin gudu baki da mafita. Dan tun jiya babu abin da bai sani ba gaba da motsinki a gidan nan. Don haka miji.
To, ka tada mota mu bar gurin nan ba.
Me ya faru?
Idan ban bar gurin nan ba daga ni har kai har ita za mu shiga masifa.
To me ya faru ki gaya mana?
Ka tada mota mu bar gurin nan Muktar, me kake son gaya maka ne?
Aziza, Aziza kin ci amana ta Aziza. Aziza kin ci amanar iyayenki. Aziza kin ci amanar addinin musulunci.
Ka gane abokina, ka ɗauke ta ku tafi. Maganar nan ba ta nan ba ce.
Ina kake so mu je? Ina kake so mu je? Tana ganin abin da wannan yaron ta yi.
Ka gane? Da Allah wait. Sorry, kar ka zartar da wani mahukunci. Dan Allah ka ɗauke ta ku je sai ku yi magana a gida. Dan Allah take it easy.
Yaro da Allah.
Dan Allah ka sake ni baby, ina son ka karfa min asiri wallahi sharin shaɗan ne. Karfa min asiri baby wallahi ka sake.
Abokina, zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je kawai, mu je, mu je.
Baby dan Allah.
Ke shiga mota mu je.
Assalamu alaikum. Ya dai? Kin gaji da jira na ko? Kin san mijin naki ma'aikacin lafiya ne. Dole ya zama busy a koda yaushe, sai dai ki ci gaba da haƙuri. Mu zauna ko?
Zan je in ga Hanifa ne.
Hanifa kuma?
Anti, wa yanzu baki je kika kwanta ba?
Amina, ba zan iya bacci ba yau. Har sai na ji Humaira ta samu kwanciyar hankali tukunna.
Hasiya, maganganun ku su suka tada ni daga bacci. Ya kamata ko menene ki bar wa Safiya ki je ki kwanta ki bacci.
Daga ni sai Humaira, mu muka san damuwar da take damun mu, kuma mu muka san halin da muke ciki.
Hasiya, komai ya zafi maganin shi Allah. Ko menene ki haƙuri, ki je ki kwanta ki samu ki bacci. A bar wa Allah Hasiya, ki haƙuri.
Wannan daren shine dare mafi tsada da lokutan da ya kamata a matsayina na mahaifiyarta na yi mata addu'a. Allah Ubangiji ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan aurenta.
Amin.
Amin. Amma ki haƙuri, ki tashi ki je ki kwanta ki bacci, ki haƙuri. Ki haƙura haka.
Anti, shi ma fa rashin baccin matsala ne yanzu duk hayaniyan da aka yi da rana, ai ya isa a ce kin samu lokaci kin kwanta kin huta. Ga dare ga damuwa. Mu bar wa Allah komai, duk inda kunci yawa sauƙi na tafi insha Allah.
Nasir, ya kamata mu san abin yi tun kan wankin hula ya ci gaba da kai mu dare.
To wai so nake wannan ta yi shiru saboda mu san me ya kamata mu yi.
Dan darajar iyayenka, dan ƙaunar da kake masu, ku taimaka ku bani na fita. Wallahi ba wanda zai sani. Karshe ma ne kaga idan ka bani na fita, wallahi ko garin nan kace in bari, wallahi zan bari, zan bari. Idan kuma ku ƙara jin maganar nan ko a bakin wani ne kuka ji maganar nan, wallahi ni ma ka kashe ni, ka kashe ni.
Ai ba ni na kashe ta ba, ga wanda ya kashe ta.
Ni na kashe ta, Amir?
Ayyo, na shiga uku. Ashe da ba duk maganar da kake faɗa mu, da mun kashe mutane kuke.
Ke? Amir?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Sharif Muhsin Mai Kurungus, shugaban kamfanin Mai Kurungus Islamic Herbal Medicine Center. Wannan cibiya tamu muna ba da magunguna kamar idan mutum an masa sihiri, ma'ana wanda da Hausa muke cewa jifa, an jefe shi ko a harkar kasuwanci komai nasa ya lalace, ko kuma akan harkar gwamnati, kana aikin gwamnati wasu mahassada sun saka ka a gaba komai ya lalace maka. To insha Allah da yardar Allah muna warware shi da ayoyi na Alkur'ani da kuma koyarwa ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. To don haka muna yin wannan taimakon. Sannan kuma ina mace ita ma wacce ita tana tare da mijinta lafiya, wata kuma a waje ta zo ta janye mata hankalin mijinta. To insha Allahu rabbi idan ta tuntuɓe mu za mu ƙwatan mata mijinta, mu danƙa mata a hannunta da ikon Allah shi ma. Sannan kuma akwai ɓangaren magunguna, muna ba da magani na sanyi idan kana da sanyin mara ko kuma sanyi na infection wanda ka ɗauka ko a gurin banɗaki da sauransu, to shi ma insha Allahu rabbi muna ba da wannan magani. Sannan kuma ɓangaren maganin ulcer, shi muna da maganin ulcer ingantacce tatacce, muka yi editing ɗinsa, muka gyara shi, muka yi sealing ɗinsa shi ma insha Allah a wannan cibiya tamu ta Mai Kurungus, to insha Allah shi ma akwai shi. Sannan kuma ina mata, matan aure, su kansu muna da magunguna da muka tanadar musu, musamman amarya sabon aure. To shi ma wannan idan ta neme mu haɗi ne ingantacce wanda ba sai na saki sirrin a ciki ba. To insha Allahu rabbi da shi kansa miji shi ma ango shi ma in ya neme mu akwai maganinsa shi ma wanda za mu ba shi. To insha Allahu rabbi ɓangaren kuma istimna'i kamar wasa da al'aura shi ma yana cutar da ɗan adam. To insha Allahu rabbi muna da wannan maganin shi ma a wannan ɓangaren. Da sauran dai dukkanin dai ɓangarori dai, in dai ɗan adam yana da rai yana rayuwa ya shiga matsala, to insha Allahu rabbi Allah ya hore mana yanda za mu mu zama silar fitarsa daga cikin wannan matsala. Ba mu muke yi ba, ikon Allah ne. Allah shi yayi wannan baiwar. Sannan kuma mas'ala ta aljani, aljani ko a nesa kake, muna nan Kano kana Nijar, insha Allahu rabbi za mu yi masa izini mu kore shi da ikon Allah insha Allahu rabbi. Sannan kuma wannan cibiya tamu muna da rassa kamar akwai a kasuwar Tarauni, nan ma akwai reshe na, duk wanda ya shigo kasuwar Tarauni zai same mu. Sannan kuma akwai reshe a nan Yahaya Gusau, titin nan da zai dawo da kai wajen Legal kuma zai fito da kai nan waje inda zaka yi kwanar Ganduje. Sannan a cikin gari akwai Treo Plaza nan Mandawari, tana opposite police station ɗin nan. Sannan kuma a nan Ɗorayi sabon titi inda zaka yi Ɗorayi ƙarshen waya, to daidai gada daura da wani gidan mai na IMG, to yana kallon plaza da muke saman bene kusa da studio ɗin Malam Abdul Ja'in. To mu ma muna nan kusa da shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lambobin wayan mu da ga su nan muna da su a kan sikirin, to insha Allah rabbi dai an ɗauka to za a same mu. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafiya zuwa matakin inganci sai da sadaukarwa da jajircewa. Domin matsayi ne da ke ɗora ababen sarrafawa kan ƙololuwar daraja da za a yi alfahari da su. Ammasco Engine Oil ya daɗe a kan wannan matsayi shi kam. Bakin man Ammasco ya samu wannan nasara ne ta hanyar gaskiya, inganci, sadaukarwa, yaƙi da ha'inci ta kowane hali, tare da aiki tuƙuru da dogaro da Allah. Duk domin sama muku ingantaccen baƙin mai da za ku samu nutsuwa da alfahari a injinan. Shi ne ma ya sa injin motoci manya da ƙanana, babura masu taya biyu da taya uku, janaratoci manya da ƙanana, jiragen ruwa, injin noma, kai da ma duk wani nau'in inji da ke amfani da baƙin mai kaf ɗinsu ke dogaro da Ammasco Engine Oil wajen cimma burinsu na samun ingantaccen baƙin mai. Kai dai tabbata kana da ingantaccen inji, mu kuma muna da ingantaccen baƙin mai da zai yi daidai da su.
Ammasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.